Yaushe rabonka da sallah?
Sallah fa asuba ma.
Eh?
Ya asuba za.
Yau kai asuba?
Tun azumi. Tun azumi rabona da sallah in.
Dan manzon.
In ba tun azumi na rabona da sallah ba, Allah ya kona ni. Aka yi babbar sallah, aka yi karamar sallah, aka zo aka yi sallar juma'a, sallar juma'a biyu na samu tun azumi.
Wannan FC tura wani dan bulak.
Dan Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa musulmi, barka da wannan lokaci. Ina so in ɗan amfani da wannan dama in ɗan tunasar da matasa yan uwana game da abin da ya shafi sallah. Ina ganin za ku iya lura da wannan bidiyo da kuka gani, yana cewa ana tambayan shi yaushe rabon shi da sallah. Sai yake cewa wallahi tun azumi aka yi ƙaramin sallah, aka yi babban sallah, bai yi sallah ba. To tsakani ga Allah, wannan kaɗan ne daga cikin abin da ya bayyana ko yake bayyana dangane da abin da ya tashi matasan, ya shafi matasan ma yau. Ko kun san cewa galibi yanzu an waye gari matasan ba sa sallah, matasan musulmai ba sa sallah. Za ka je masallaci ka tadda masallaci ne har masallaci da asuba in ka zo kana sallah za ga ɗaiɗaiku ne cikin matasan. Idan an zo ana harkan siyasa ko wani abu na taro, sai kai tsammanin baƙi ne suka zo garin na matasa, wai ashe duk matasan garin ne. To abin tambaya, me yake faruwa ne galibi idan ana sallah ba a ganin matasa? Akwai wanda kai kasan kana rayuwa da shi, amma rabon da ka ga yayi sallah, aka ce ka tuna rabon da ka kai da idan ka gan shi a masallaci, ba za ka yi tunawa ba. Ko za ka yi tunawa sai ka ce illa nadiran, jefi jefi. To gaskiya a lamari na matasa yau akwai gyara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi magana dangane da abin da ya shafi sallah na yara. Kamar yadda Hausawa suke cewa tun ice yana ɗanye ake tankwara shi, idan ya bushe to sai dai ka karya shi. Babban matsalar da ake samu na wasan sallah da kuma wasa da sallah da kuma matsala ta wulaƙanta sallah ga matasa a yau ya samu ne ta dalili na abin da ya shafi tun suna yara an basu sun yi sakaci da shi. Lamari na abin da ya shafi sallah, annabi ya ce yaran ku ku musu ku umurce su da yin sallah a shekara 7, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato a buge su, ku umurci yaran ku su yi sallah, in ji manzon Allah, a shekara 7 ku musu bulala in ba su yi ba. Me yasa annabi ya ce a musu bulala? Sai dan su tsayi da ita, saboda tun a wannan lokacin ne ake saba musu da yin sallah. Idan baka saba musu da yin sallah a wannan lokaci ba a matsayin ka ne mai gida, to za a samu matsaloli ta fuskan in sun girma ba za su iya yi ba. Za mu gani a cikin Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana dangane da abin da ya shafi sallah a lokacin da ya tashi kawo labarin Annabi Ismail da ya ce wazkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'adi, sai ce wa kana rasulan nabiyya. Sai Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Kaga nan wa kana ya'muru ahlahu, daga cikin sifa ta aiki ko kuma ayyuka na Annabi Ismail, daga sifofin ayyukansa na kirki shine yana umurtan ahalinsa su yi sallah. Kaga anan mai gida wajibi ne in ya dawo gida ya tambayi matansa da 'ya'yansa da duk wanda yake karkashinsa ya tabbatar da sun yi sallah. In ba su yi sallah ba, ya hukunta su daidai da abin da ya kamata a hukunta su a kai ta fuskan sallah. Sannan za mu ga mun kowa cikin suratul Daha, Allah yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Kaga anan Allah ya ce ka umarci ahalanka su yi sallah. To anan baban kaga lamari na abin da ya shafi umurtan mutane su yi sallah a wannan lokaci akwai matsala, wani lokaci hatta gidan malamai. Ba zan manta ba, mu muna yara, tarbiyyar da mahaifin ya mana akan sallah shine idan ba mu yi sallah ba ya hana a ba mu abinci sai mu yi sallah. Ya hana ne, wannan ita ce dokar da aka ɗauka kan kowane yaro a gidan. Shine idan ba ku yi sallah ba haramiyan ku ci abinci har sai ku yi sallah. To duk wani mataki da zaka yi ɗauka akan yaranka domin su tsaye da sallah, su tsaye da sallah, to ka ɗauka, saboda ganin cewa idan an je ran kiyama babban ƙalubalen akan kai ke. To amma yau an waye gari matasa da dama yau iyayensu ba su damu da su sallah ba, sai dai kawai amsa son yara da kuma ƙoƙarin sanya yaran su maka biyayya, amma lamarin Ubangiji baka damu ba. To wallahi sallah tana daga cikin ginshiƙin addini.
Duk lokacin da aka waye gari matashi baya sallah, to ya sani yayi bara'a da musulunci. Sannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ba ma ganin barin wani abu a musulunci ya zama kafirci sama da sallah. Yace sallah ne muke ganin ta duk wanda ya barta ya bar musulunci. To ala ayi hal, wallahi mu riƙa lura da yaranmu, kuma musamman matsalan yanzu ya fi yawa a yara mata, 'ya'ya mata. 'Ya'ya mata kuma idan ka zo babansu ya fi girma sama da 'ya'ya maza, saboda su mata ko ya ta balaga ba ta tsammanin cewa sallah ya waje ba a kanta wai sai ta yi aure. Sai ga mace in tana sallah ce wai ke ka ce matan liman, sai kin yi aure za ki fara sallah. To haka aka ɗora mata wannan. Kamata ya a sani cewa daga lokacin da mace ta fara haila ta balaga, wajibi ne ta fara sai da sallah, kuma abin da za a rubuta mata laifi bai da bambanci da abin da za a rubuta ga mahaifinta. To saboda haka a wannan babin ina kira zuwa ga 'yan uwa a takaitacciyar nasiha da nake yi. Jama'a, a ji tsoron Allah, a sani cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku dangane da kiwon da aka baku. Wa'innan yaran kiwo aka ba mu, tsayar da su su tsaya su tsayar da dokar Allah. Idan baka nuna ma yaranka girman Allah ba, za su ga girman ka ba. Wannan yana daga ciki. To saboda haka lamari na abin da ya shafi sallah, musamman ma za ga sallah asuba ba ma a damu da shi ba. Wannan ma za ka ga wasu ma daga su har iyayen ba masu tashin wani su je su yi sallah. To yau sai aka waye gari population na marasa sallah cikin matasa ƙara yawa yake. Za ga matashi raban shi da sallah, da za ka je ka yi interview da matasa ma sai ka sha mamaki. Na rantsi da Allah sai ka sha mamaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana, ya shirya man da matasa. Wannan sako ne zuwa ga iyaye. Wannan abin bakin ciki ne, ba abin dariya ba ne. Ana tambayansa ana dariya, madadin duk su rushe da kuka saboda sun shiga bala'i. Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dangane da wanda suke wulaƙanta sallah, yake cewa ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallina. Me ya shigar da ku cikin sakar? Suka ce ba wa sallah, abin da ya shigar da mu shine ba ma yin sallah. Daga ciki Allah ya sake kaya ce fawailul lil musallina allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una, sai ce wa yamna'una al-ma'un. Wannan yana daga cikin nasiha ta a ji tsoron Allah gaskiya, a riƙa ɗora matasa akan turban yin Allah yin ibada, kuma su riƙa yin ta da ilimi. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi.